Wa ilahukum ilahun wahid. Ku sani fa Allahnku abin bauta ne ɗaya. La ilaha illa huwa rahmanur rahim. Babu wani abin bautawa kuma bayansa, shi mai rahama ne kuma wato mai jin kai. Don haka yan uwa musulmai, Allah kadai ake bauta, ba bauta wa kowa. Duk wanda ka bauta masa to kayi shirka. Wannan aya na cikin Suratul Bakara 163. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kuma yake cewa Mu'adh ibn Jabal a sanda ya tura sa wato garin Yemen, yace falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Ya kasance farkon abin da zaka kira su su yadda da shi, su yi imani da shi, shine kalmar shahada, su yadda ba abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah. Wa fi riwayat lil Bukhari ila an yuwahhidu Allah. A riwayan Bukhari kuma yace ka kira su akan su kadaita Allah madaukakin sarki. Sai malam yake cewa ma huwa tauhidu wa sifatillahi wa asma'ihi. Menene tauhidi da ke tabbatar da sunayen Allah da sifofinsa? Yace huwa isbatu ma wasafa Allah bihi nafsahu fi kitabi. Ka tabbatar wa Allah abin da ya siffanta kansa da shi a cikin littafinsa, aw wasafahu biha rasuluhu fi ahadithihi sahiha ala alhaqiqa, ko kuma abin da manzonsa Muhammad ya siffanta shi a cikin hadisai ingantattu, kalistiwa'i wan nuzul, kaman alistiwa. Da an ce maka istawa, Allah ya daidaita, ka yadda cewa ya daidaita ba tare da ka kamanta ba. Wan nuzul, an ce maka annabi ya ce yanzilu rabbuna, Allah yana sauko, ka yadda yana saukowa wanda ya dace da shi daga saman duniya. Wal yadi wa ghairiha, ka yadda cewa Allah yana da hannu, kamar yadda ta tabaraka allazi bi yadihi mulk, amma ba irin na mutane ba, mimma yaliqu bi kamali, wanda ya dace da wato kamalan sa. Qala Allah ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ya ce wani abu da ya kama da shi ba, wato shi as-sami'u ne kuma al-basir, mai ji ne, gwani wajen ji, sannan kuma gwani ne wajen gani. Aya tana cikin Suratul Shura ta 11.